Aiki komi dare.
Aiki komi dare.
A barwa Ganduje babu shakka don mun gani.
A inda muke yi ma kamar da kunu madara, ba ma neman jini jikin fara.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Aiki Aiki. Shirin da yake bi lungu da saƙo na karkara domin zaƙulo muku manyan ayyukan mai girma gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje wanda yake yi domin amfanin al'ummar jihar Kano. Shirin dai ana yin sa ne musamman domin haskawa al'umma aikace-aikacen gwamnan Kano don ku gani ku shaida, domin aka ce gani ya kori ji. Ana shirya wannan shiri ne daga ofishin babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Kano, Malam Abba Anwar. Shirin wanda kwamishinan ƙananan hukumomi a Kano, Honorable Murtala Sule Garo, ke ɗaukar nauyin kawo.
Baba Ganduje hawa biyu.
Ga Murtala da Gandu da cikin biyu.
Uban Abba zama daram.
Silangaro.
Baba Ganduje hawa biyu.
Silangaro Murtala.
Uban Abba zama daram.
Ga Tambayan uban Abba na kurkusa.
Uban Abba zama
A yau shirin ya kalli ɓangaren hukumar kula da magunguna da sauran kayan aikin lafiya ta jihar Kano, tare da duba yadda hukumar ke aikace-aikace domin tabbatar da ingancin magunguna da al'ummar jihar Kano ke sha tare da sauran kayan aikin lafiya. To kuwa tabbas a wannan ɓangare mai girma gwamnan Kano ya taka muhimmiyar rawa wajen ganin tabbatar da aikin hukumar tare da sanya tsaro don kula da kayan al'ummar jihar Kano ƙarƙashin babban daraktan hukumar Hisham Imamuddin. Shugaban ya yi mana jawabi irin yadda hukumar ke aikace-aikace da kuma irin ci gaban da aka samar a ƙarƙashin tsarin mulkin gwamna Ganduje da kuma manyan ayyukan da ya shimfiɗa domin tabbatar da samar da ingantattun magunguna da jama'ar Kano ke amfani da su duka domin tsare lafiya da rayuwar al'ummar jihar Kano. Ga jawabin sa kamar haka.
Ko a yanzu iya abubuwan da aka samar a nan gun za ka ga abubuwa ne da yawa na ci gaba. Muna da store wajen 14 a nan, muna da wa'yansu manyan ofisoshi da muka sa su kamar a cikin wannan masarautu. Muna da wani a Rano, muna da wani a Gaya, muna da wani a Ɗanbatta, muna da wani a Gwarzo. Mai girma gwamna zuwansa ya sa wutar sola a waɗannan store guda huɗu saboda a tanadar da yanayi na ko ba wutar lantarki, magunguna da suke buƙatar sanyi su kasance suna cikin ƙoshin lafiya, magungunan namu za a iya amfani da su. Zuwansa ya bayar da wannan. Sannan za ka ga akwai ɓangare na security, wato tsaro. Mai girma gwamna an sa kyamarori a ko'ina a cikin wannan ma'aikata tamu zuwansa. Mun sa fitilu saboda ƙara inganta tsaro da kayayyaki, saboda na maƙudan miliyoyin kuɗi ne. So abin da nake kalla shine bayan 2023, mai girma gwamna ayyukan da zai bijiro da su da kuma wanda aka yi zai zama ƙalubale ga duk wanda zai zo, saboda mai girma gwamna ya ɗaga harkar lafiya sama. So wanda zai zo yana da aiki biyu, ya riƙe ta a nan sannan ya ƙara. To riƙe ta kaɗai ya ishe shi, saboda kaga daga nan ɓangare na an samar da magunguna, an samar da kayan aiki, ka gansu da idanunka ra'ayil aini. Ɓangaren magunguna kenan ko an ɗau ma'aikata a duka ma'aikatan nan namu, an ɗau ma'aikata ƙanana da manya. Duk da cewa gwamnati tana fama da wato muƙabala ko in ce tattalin arziki, amma duk da haka mai girma gwamna yake ƙoƙarin ya wannan. Saboda haka bayan 2023 abin da aka yi samar a wannan bigire, wanda zai zo yana da aiki babba a gabansa saboda ya ci gaba da yi wa mutane irin wannan abin, sannan da kuma tunanin ya ƙara. So yana da babban wato aiki a gabansa, kowane ne daga kowane ɓangare na gwamnati, amma ina magana musamman a ɓangaren lafiya, musamman kuma nan ofis ɗin.
Akwai aiki babba a gaban duk wanda yake ya zo zai karɓa bayan mu saboda ayyukan da aka fito.
Kana zuba ayyukan gasu nan jama'a kuma na yabawa. Na baya kana ta yi sababbi mun ga kana daɗawa. Wanda ba su ganin alkhairi idanu nasu suka yi rufewa. Sun ce wai ba a yi har rantsuwa wasu sun kayowa. Maki haka nan yake dan bai da gwani ne tabbatarwa. Talakawan da ake dan su sun san kasan karamci.
Ganduje ya halarci zamani kowa da nasa. APC Kano Ganduje muke birni da ƙauye. Shi kare mutunci wannan baya nufin butulci.
Wannan dai duka alamu ne na kan cewar kwalliya na biyan kuɗin sabulu, musamman a fannin lafiya da ake ganin gwamna Ganduje ya fi baiwa muhimmanci da kulawa, tunda a tsarin kasafin kuɗi ma ya zarce iyakar da hukumomi a matakin tarayya suka amince. Duk hakan domin amfanin al'ummar jihar Kano. Duka dai ba don aikace-aikacen sun ƙare ba, sai domin lokaci wanda ya sa tilas za mu gimtse bakin shirin a daidai wannan lokaci. Sai ku tara a shiri na gaba domin jin wasu manya-manyan ayyukan mai girma gwamnan Kano wanda ya shimfiɗa a lungu da saƙo, birni da karkara, domin dai amfanuwar al'ummar jihar Kano ƙarƙashin tsarin mulkinsa. Tun da fari na faɗa muku ana shirya wannan shiri ne daga ofishin babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Kano, Malam Abba Anwar. Kwamishinan ƙananan hukumomi a Kano, Honorable Murtala Sule Garo, ke ɗaukar nauyin kawo muku. A madadinsa da kafatanin abokanan aiki, Abubakar Murtala Ibrahim sunana da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Sai an jima.
Alo? Kyale wani ko babu shakka don mun gani.